Yanzu yanzu labari mai daɗi. Masu sauraronmu, barka da warhaka. Barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Ku gyara zama domin ku ji yadda sojoji da 'yan banga suka hallaka 'yan bindiga sama da 100 a jihar Neja. Alhamdulillahi. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Dakarun rundunar sojin Najeriya tare da haɗin gwiwar 'yan banga sun hallaka 'yan bindiga sama da 100 a ƙauyen Kundu da ke ƙaramar hukumar Wushishi a jihar Nejan Najeriya. Dakarun sun yi arangama da maharan a ranar Laraba da safe. Jami'an tsaron sun samu wannan nasara bayan sun yi wa maharan zobe yayin da za su tsallaka zuwa Kwantagora ta hanyar Akere da ke Kundu. Wani majiya daga Kundu ya bayyana wa Daily Post cewa sun samu labarin zuwan maharan akan babura, amma sai daga baya sun samu labarin maharan sun ajiye baburansu suna takowa a ƙasa. Ya ce maharan sun yi haka ne bayan sun samu labarin tarkon da jami'an tsaro suka yi musu. Ishaku Musa Kato, mazaunin Wushishi, ya ce sun ji ƙara harbin bindiga yayin da ake ruwan sama. Ya ci gaba da cewa mun yaba ƙoƙarin da sojoji suka yi, inda a wannan karan sun yi nasara akan maharan. Kwamishinan tsaro na jihar Abdullahi Bello Muhammad shi ma ya yaba ƙoƙarin da jami'an tsaron suka yi, sannan ya ce ba su da masaniya yau maharan da suka ji rauni ko kuma suka hallaka. Ya ci gaba da cewa idan abu ya faru irin haka, maharan ba sa barin wani gawa ko wani nasu da ya ji rauni, tattara su suke yi su arce da su domin kada ma a gani wani ko kuma wanda ya rayu ya fallasa su. To masu mu, wannan shine yadda aka yi jaruman sojojin Najeriya da 'yan banga suka samu gagarumar nasara na hallaka waɗannan ɓata gari 'yan ta'adda waɗanda suke hallaka mutane babu gaira babu dalili, ko kuma su kama mutane domin karɓar kuɗin fansa. Fatanmu da burinmu shine Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shine ke jujjuya dukkanin al'amuranmu, ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda da 'yan bindiga waɗanda su ne suke hallaka mutane babu gaira babu dalili. Haka zalika muna ƙara roƙo ga Allah Maɗaukakin Sarki ya tona asirin dukkanin waɗanda suke baiwa waɗannan 'yan bindiga makamai tare da goya musu baya. Muna ƙara jinjina ga sojojin Najeriya da waɗannan 'yan banga bisa ƙoƙarin da suka yi, muna kuma addu'a a gare su, Allah ya ƙara taimako. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu, muna kuma roƙon ku tare da dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comments akan dukkan labaran da muke wallafa muku a wannan tasha tamu mai albarka. Ku huta lafiya.